Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Iya Ruwa, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Siyama Ibrahim, wadda yake zuwa muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ne ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda ba komai muryar da ya haifar masa ba sai son kusanci da ita. Har ya buɗe bakinsa da nufin yi mata magana, amma sai ya kasa furta komai don kalmomin ɓace mai suka yi, ya rasa muryarsa. Jin kansa yake wani iri, da ta ji bai bata amsa ba, sai ta ƙara matsowa kusa da shi, tana jin increased heartbeat sound ɗinta, tana ce masa, "Can't you say anything?" A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Ko ba ai tun kafin ta kai ayar zancenta ya wani fisgo ta iya ƙarfinsa. Ya haɗe bakin su wuri ɗaya, dama a kan gaɓa take, already hormones sun gama buɗe mata ƙofofin jikinta, don haka ba ta buƙatar wani introductory invitation. Yana haɗe bakinta da nasa ta sakar mai jiki. Interlock kisses ne ya biyo bayan haɗe abin ba sauƙi, sai kissing ɗinta yake. Duk sun kasa nutsuwa, kowa nuna bajintarsa yake yi. Da abin ya yi abu, sai kawai ya kawo hannunsa kan falmar rigar baccinta. Actually, he wasn't nice to her. He is more of a hungry and angry lion, don yadda yake mata abubuwan ba sauƙi. Cire mata mahaɗar rigar ya yi exposing her inner nightie. Kai hannunsa ya wani sashen na jikinta, sai ya ji hannunta ya sauke nasa hannun. Ga masifaffen kisses da suka kasa dakatawa daga yinsa. Ga ruɗa mata jiki da ya yi, ko da ya sauke hannunsa saman nata hannun, smashing nata ya shiga yi, ba sauƙi. He drove her speedily. Da ya ji wasa da hannun nata bai mai ba, sai kawai ya shiga bin jikinta da hannunsa, while at the same time yana kissing ɗinta. Tana jin abin da yake mata, amma bata iya, ba ita ke da ikon kanta ba, hakan ne yasa bata iya taɓuka komai ba, sai dai bin sa a yadda ya yi da ita. The death look that he made her to go insane and seriously hungry of something that she doesn't know what that thing is. Saboda wani abu ne ya tsikare ta, sai ta ji sam in ba abin da take ji ɗin nan ba ne ta samar ma solution, ba za ta iya sukuni ba. Ƙasa ya mata da nightie da ke jikinta haɗi da miƙar da ita tsaye. Bai bar ta a hakan ba, sai da ya ɗaga ta, shi yana tsaye, tafiya ya shiga yi da ita. Tafiya ya shiga yi da ita, jikinsa na kyarma haka nata jikin. Daga ita har shi nan nauyin ajiyar zuciya suke saukewa, mai tafe da buƙatuwar junansu. Bakinsu na haɗe suna exchanging secretions da ke fitowa daga bakinsu. Ko duba tsayin lokacin da suka yi da bakin junansu ba su yi ba, suka rinƙa saukewa kansu zafin da ke damunsu. Tabbatarwa ya samar musu balance a bangon ta yadda komai zai zo a sauƙaƙe ba tare da sun sami wata matsala ba. Dakatawa ya daga abin da yake mata, ya ɗago kai yana binta da kallon desire. Yana binta da kallon sha'awarta da ke taso masa. Ganin ta yayi cikin wani yanayi, idanuwanta lumshe sai ciccije lips take, hakan na daɗa ƙara masa wata feelings ɗin. A hankali ya kai lips ɗin nasa kan lallaushin idanuwanta, ya sauke mata silent kiss, sannan ya dawo gefen fuskarta, ya bi ta da kisses, daga haka ya ƙasa kaɗan zuwa gefen wuyanta, ya brushing mata kisses masu sanyi, fingers ɗinsa ya kai daidai earlobe nata, ya shiga yi mata susa, ya shiga yi mata susa. Wani irin nishi take sauke mai, mai ɗauke da tsantsar ƙaunarsa. Don abin da yake mata ƙara mata son sa yake. His whole body and soul plus herself too is under his custody. Is under his custody. Don haka shi ke da ikon juya ta yadda ya so, ba ta da ta cewa. Bilkisu, kina ganin za ki iya da ni?
Da ƙyar ya haɗo kalaman nan ya fitar da su waje, har ta ɗan ji daga sama-sama, don ba ta ji wani abin sama da abin da yake mata, hatta da kalamansa sai da ta natsu bayan ya gama furta su, sannan ta yi picking daban-daban har ta harhaɗo su ta fahimci abin da ya faɗi. Dakatawa da karo touches da yake mata, yana sauke ajiyar zuciya, waiting for her response, sai dai bata iya ce mai komai ba illa ɓarin da jikinta ya shiga yi don tsabar haɗuwar jikinsu wuri guda. Ya haifar da duk wani abin da take yi yana iya jin shi a jikinsa, saboda haka baya buƙatar ƙarin bayani daga gare ta. Yana jin abin da take ji, sai ya shiga bin sassan jikinta da silent smashes. Yana ƙara rikita ganin abin ba amsa mai za ta yi ba, kuma bai da wani kalmar da zai furta don ya kai iya matakin da ɗa namiji ke kaiwa a daki-dakin buƙatuwa. Baya jin zai iya faɗin reasonable words and he wanna maintain his respect and her respect as well. In har yayi wani magana, zai iya zuwar mata da sigar rashin tunani wanda ba zai so ta ji hakan ba, sai kawai ya mata wani abin da hankalinta ya kasa ɗauka har tunaninta ya gushe. Duk kunyar da ta ji wanda ya saka ta ɓoye feelings ɗinta ya kau kwata-kwata, ba ta iya riƙe abin da ta ji don wannan abin da ya mata ba abu mai sauƙi ba ne. He leave her no choice but to moan and groan like a hungry bear. Moaning da ta yi ƙara mai ƙaimin son kusantar ta at any cost, but still dole ya nemi consent nata haɗi da amincewarta, don baya son ya mata forcefully kamar yadda wasu mazan ke wa mata. Da ƙyar ya kuma ƙoƙartawa ya haɗa harafi ƙasa da misali ya furta a fusge cikin kunnenta, "Can you accommodate me inside?" Abin ya matuƙar shigarta wanda bata san lokacin da ta shiga girgiza mai kai ba, don ba ta iya cewa komai tsabar kaiwa ƙololuwa da ta yi. Kallonta ya shiga yi kamar bai san ta ba. Within him, inside him, yana jin wani restrictive force na withdrawing nasa, but yana jin in bai aiwatar da abin da yake da niyyar yi ba zai cutar da kansa ba kaɗan ba. Jinsa ya yi shiru ya sa ta tambaye shi cikin jin tsoro, "Me ya faru, Zaid?" Sai ya shiga girgiza mata kai yana taɓa fuskarta cikin sanyin jiki, yana sauke numfashi a hankali mai ɗumi, daga bisani ya ce, "Kin bani damar karɓar virginity ɗinki, Bilkisu?" Buɗe idanuwanta ta cikin sauke ajiyar zuciya, ta riƙo fuskarsa cikin hannunta, ta haɗa goshinta da nasa cikin sauke ajiyar zuciya ta ce da shi, "Zaid, ni matarka ce, kana da ikon yin abin da kake son yi da jikina, ba jikina kaɗai ba har ni kaina mallakinka ce, ba ka buƙatar wani shamaki daga gare ni. Idan virginity ɗina pleasure ɗinka ne, then I guess I will help you reach that pleasure." Kalmar ta ta ƙarshe kenan, don tana kaiwa nan ya yi wani irin juyi da ita. Step uku ya kai su saman gadonta ya kwantar da ita. Cire mata boturar rigar baccinta ya shiga yi, yayin da already kansa na tsakanin two hemispherical swelling ɗinta, yana taɓa mata sensitive part na jikinta don ya san dole ta zama stimulated ko tana so ko ba ta so. Babu wani abu da ke tashi a ɗakin in banda nishinsu da muryoyinsu cikin wani sigar ɗaga hankali. Cikin wani irin yanayi ya ce da ita, "Bilkisu, I don't wanna cheat you. Did you give me the total access to your body?" Haɗe goshinsu ta yi tana son ƙarfafa wa kanta gwiwa ta ce mai, "Zaid, ni matarka ce, ba ka buƙatar neman yarda ko aminci na kafin ka yi wani abin. Ka ɗauka gidanka ne, kai ke da makullinsa, don haka duk inda ka tafi in ka dawo za ka buɗe ka shiga kai tsaye." Waɗannan kalamai nata sun saka sa ƙara shauƙin abin da yake son yi da ita, tunda har ta ba shi go ahead. Sai ya lumshe idanuwansa cikin lumana da sanyi ya ƙara widening lips ɗinta ta yadda zai sami access ya fara shigarta. Wani azaba ta ji da tunda ummanta ta haife ta bai taɓa ji ba. Rumtse idanuwanta ta tana mai enduring azabar da take ji. Yana ratsa ta yana shigar ta cikin ƙwaƙwalwarta, yana penetrating each and every part of her organs. Karon farko a shafin rayuwarsa da ya fara sanin ɗiya mace kuma matarsa ta sunna cikin kwanciyar hankali, babu tsoro bare shakka. Ruɗewa suka yi dukkansu.
Ruɗewa suka yi dukansu suka ruɗe wa juna, don hannunta ya ɗauka ya kai saman scrotal sac ɗinsa don ta yi tickling nasa. Hankali suka fara dawowa hayyacinsu suna sauke ajiyar zuciya. Hannunsa cikin sumarta yana wasa da ita, idanuwansa lumshe, ita kuma tana nan shiru tana sauraron heartbeat ɗinta, at the same time tana coping da raɗaɗin da ke damunta a ƙasanta. Idanuwansu lumshe kamar masu bacci, amma a zahirin gaskiya ba haka ba ne. Tambayoyi ne bila adadin cike da zukatansu, amma tunda ba su gama dawowa normal self nasu ba, sai suka yi shiru suna sauraron heartbeat ɗinsu. One thing she know for sure shine da shi ta fara kuma da shi za ta ƙarasa har abada. Ɗago fuskar ta yi ta kalle shi, sai ta ga idanuwansa na nan lumshe, sai ta mayar da kanta saman ƙirjinsa haɗi da lumshe nata idanuwan. Daga haka ne suka ci gaba da kwanciya. Shiru, amma ba bacci suke. Rage. Bilkisu, idon ki biyu? Cikin gajiya ta amsa mai da um. Shafo sumanta ya cikin son kwantar mata da hankali, sai ya kuma cewa, "Kin gaji ne?" A zuciyarta ta ce, "Ikon Allah, wani irin tambaya ne wannan?" Amma a zahiri sai ta gyaɗa mai kai kawai, don ita ta san irin gajiyar da ya sauke mata. Amma ba ta son nuna mai gazawarta a gabansa, don nuna gazawar mace a fannin zamantakewar aure, musamman abin da ya shafi miji, wani impression ne da ke nuna gazawarta. Bata ba shi amsar tambayarsa ba, sai ta ɗago ta ɗora haɓarta saman ƙirjinsa, tana kallonsa cikin maganaɗisun sonsa da yake fusgarta. Ta ce, "Ni ma ban sani ba." Ɗan smirking ya yi haɗi da jan hancinta kaɗan, ya matso da fuskarsa kusa da nasa, ya haɗe hancinsu wuri ɗaya yana rubbing da nasa hancin. Yana rubbing da nasa hancin. Lumshe idanuwanta tana ƙara manne ƙirjinta a jiki. Kamar ban ga alamun gajiya tattare da ke ba. Ɗago kanta ta yi for the second time ta kalle shi. Sai ta kai mai bugu a ƙirjinsa da hannunta haɗi da kwantar da kanta again. Ta share shi. Cikin sanyin murya ta ce da shi, "Gobe za mu koma gida and" sai ta yi shiru cikin son ƙure shi ta ce, "And what?" Cikin sanyin murya ta ce, "Gobe za mu koma gida and" sai ta yi shiru. Cikin son ƙure ta ya ce, "And what?" Abin sai ya bata kunya, sai ta ƙyale shi. Tana nan kwance kamar dai ya leƙo fuskarta don ya ɗauka bacci ta yi, sai ya ji tana wasa da hannuwan. Shiru yana observing nata har tsawon lokaci biyu, abin da ke fita a ɗakin shiru kamar babu living creatures. Sai ya kuma shafo sumanta ya ce, "Kina tsoron kar su Ami su gane wani abin ya shiga tsakaninmu ne?" Shiru tai tana jin ranta na kuma yi mata sanyi don yana nuna mata damuwarsa a kanta. "Kana ganin su Ami ba za su fahimci komai ba kuwa?" Ɗan murmushi ya kafin ya ce, "Ina ga kawai mu fasa komawa gobe har sai kin dawo normal self ɗinki. What did you think?" Ɗan murmushi ta yi kafin ta girgiza kai ta ce, "Bad idea. In har ba mu koma gobe ba, tsaf su Ammi za su gane, don for the past few days ina ta hide and seek da su, ba Umma ba, ba Ammi ba, duk sun saka ni. Ka san duk sun saka ni. Ka san ma wani abu?" Sai ya girgiza mata kai yana murmushi. A duk lokacin da muka waya da su sai ta dakata tana murmushi kafin ta ci gaba, har ya riga ta tambayar, "Ko menene? Me ke faruwa in kun yi waya?" Ɗan girgiza kai tai tana mamakin hali irin na iyayensu kafin ta ce, "A kullum in muka yi waya da su sai su rinƙa min tambayoyi. Last time da muka yi waya da Umma, ka san me ta ce min?" Sai ya girgiza kai yana murmushi don ya san taɓarar iyayensu. Murmushi tai kafin ta ce, "Ce min ta wai tsakanina da Allah in gaya mata anya ba ciki ba ne da ni, wai don ta ga mood ɗina na saurin switching, at least sau uku nake possessing mood swing ɗin da nake exhibiting kwanan nan in muna waya da ita." Wani irin shaƙiyin dariya ne ya kuɓuce masa mai tsanani, don yi yake har sai da ya saka ta dariyar ita ma. Sai can suka tsagaita sai ta ce, "Su Umma kenan." Wani dariyar ne ya zo musu a tare suka kuma ƙyaƙyatawa. Sai ya ce, "To ke kuma me kika ce musu a matsayin amsar tambayar su?" Kamar da gayya mata tambayar sai ta ce, "Me kuwa zan gaya musu?" Dariya suka kuma yi a karo na uku. Sai ya ce, "To yanzu fa?" Duka ta kai mai sai ya riƙo hannunta yana mata dariyar shaƙiyanci. Shall I get your phone don ki gaya musu Mun ɗauko hanyar samar musu abin da suke so. Ɗaga kanta ta yi daga kan ƙirjinsa ta mayar kan filo tana nuna mai fushinta, sai kawai ya bi ta da dariya. Ya ƙara mata abin takaicin da ya mata. Wai, to shi kenan, tunda ba za ki kira ba, ni bari na kira su, don kin san iyayenmu are modernized, they are civilized, za su taya ki tanadin abin kula da ke ne instead, so let me call them. Ai a 360 ta dawo kusa da shi tana faɗin, "You can't do this to me. I bet you." Ɓata fuska yayi yana faɗin, "Kenan mun saba haka da ke a rayuwarmu ko?" Ita ma ɓata fuska ta tana faɗin, "Ka daina irin wannan wasan Zaid, bai kamata ba. I am the one that got cheated and ni za ka yi reporting again?" Sai ya yi shiru yana sauraron ta kafin ya ce, "I wanted asking you something important, Bilkisu." Sai ta zama serious, ta dawo da hankalinta gaba ɗaya kansa, ta ce da shi, "Me kake son tambaya na?" Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce da ita cikin son ɓoye damuwarsa a kan lamarin ya ce, "Ina jin wani irin strong attachment game da outreach ɗinmu." Sai ta ji gabanta ya faɗi, cikin tsoro ta ce, "Me kake ji game da ƙauyen Zaid?" Sauke ajiyar zuciya ya kafin ya ce, "I'm disturbed, I'm concerned about that girl. Ko wani hali take ciki?" Dum ta ji ƙirjinta ya ba da amsa. Sai ta ji hankalinta ya fara tashi, ta fara kasa controlling kanta. Amma an ce mahaƙurci shi ke cin moriyar zance, don haka sai ta haɗiye wani abin da ya taso mata, ta ce cikin shaking voice, "Which girl is that?" Daga kansa ya sama yana kallon mounted ceiling decoration ɗin ɗakin kafin ya furzo da iska mai ɗumi daga bakinsa ya ce, "Asma'u." Ko ta tashi daga kwancen da take saman ƙirjinsa, ta ji faɗuwar gabanta na tsananta, kamar ana saukar mata da duwatsu daga ƙirjinta, wanda ke penetrating har cikin zuciyarta. Hakan ke haifar mata da tsantsar tsoro, abin da take tsoron ji shi kunnuwanta ke son kawo mata. Me Zaid ke son yi mata ne haka? Sai yau, yanzu, a wannan moment ɗin da ta yi cherishing sama da komai, sama da kowane moment na rayuwarta, a da take darajawa take ganin ƙimarsa fiye da kowane dare na rayuwarta. She thought after what happened between them, shikenan za su zama ɗaya, and he will forget that culprit. Amma sai gashi tun ba su bar nan ba suna maintaining posture ɗinsu na ɗazu, yana shigo mata da maganar yarinyar da ta fi tsana a rayuwarta sama da komai. Why will he do this to her? Me ta yi mai da ta yi deserving wannan abin farat ɗaya haka? Why Zaid? Why? Abin nan ya sosa mata zuciya ba kaɗan ba, don ta tsani jin sunan yarinyar a rayuwarta. "Kina ji na, Bilkisu?" Haɗiye yawu ta kafin ta ce, "Mm." Sai ya ci gaba da cewa, "I couldn't reach Dr. Hussein. Na so in nemi alfarmarsa da ya haɗa ni da Asma'u, don ina son sanin halin da take ciki, because I can vividly remember that she was in that hectic scene da yaron nan ya kawo mana attack, and I hear her voice saying no, that I shall go, that no, that I shall go, that I shall fight that beast, but I failed. Na kasa cika mata umarninta, Bilkisu. I feel so ashamed. When I wake up I saw myself in that hospital. I wanted asking about her, but na rasa wanda zan tambaya. Na so tambayar ki, but wani abu ya hana ni, dan ban san amsar da zan samu ba, ko tana raye ko a mace. I know that Madan is a dangerous person and he can do anything for his personal gain, ciki har da son mallakar, which I won't allow that to happen, never, sai dai in bana raye.
To masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai ku dakace mu zuwa shiri na gaba. Assalamu alaikum.